أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala, da fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfani mu, ya amfani wanda duk suka saurare shi. Kurakuran da za su faru a ciki muna fatan Allah shi ya fi mu da su, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Yau karatun namu ya yi daidai da ranar Juma'a 7 ga Sha'aban, wato hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da wato 12 ga watan 4, watan Afril, 2019 insha Allah. A wannan darasi kuma shi ne darasi na biyar, inda za mu tashi. Mun tsaya akan cewa fa kullum muyassarun bi taysirihi ila ma sabaka min ilmihi wa qadrihi min shaqiyyin aw sa'idin. Dan mun ka tsaya, za mu ci gaba insha Allah. Ta'ala, Allah ya ɗaukaka, ai ta'ala Allahu uluwan kabira an takuna fi mulk an yakuna fi mulkihi ma la yurid. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma, an yakuna fi mulkihi ma la yuridu, abin da bai yunuhi ba ya kasance cikin mulkin shi, shi zama wani abu ya faru wanda Allah bai yunuhin shi ba, bai so ba ya faru. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Aw yakuna li ahadin an ginan, ko kuma ya zama a samu wani halitta daga cikin halittun shi ya zama ya wadatu daga Allah, bai son komi ga Allah. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Duk wani matsayi da wani ya kai cikin halittu, komi karin shi, komi girmin shi, komi dabarar shi, komi wayon shi, to yana da buƙata ga Allah. Babu wanda ya kai matsayin da zai ce shi bai bukatan komi ga Allah. Aw yakuna khaliqun li shay'in, ko kuma ya zama akwai mai iya halitta wani abu, wani wanda zai iya yin halitta. Allah ya ba mutane hikimomi da dabaru da ilmi wanda za su iya ƙera mutum gashi kamar shi magana. Suna iya masu ƙera shi, turawa su ƙera mutum ya yi tahiya shi da kanshi yana tahiya da afare. Amma su yi halitta, su sa mata jini, ta ci ta sha, ta yi kwana ta tashi, babu wanda ya isa sai Allah. Babu wanda ya isa sai Allah. Duk duniya ga su taru ba su iya halitta ƙuda, su halitta shi su sa mai jini ya ci ya sha, ya yi kwana ya halka, to babu wanda ya isa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, a samu wanda zai iya yin halitta irin halitta Allah. Illa huwa rabbul ibadi, sai dai shi ubangijin bayi, shi kadai ne ke iya yin halitta. Wa rabbu amalihim, shine ubangijin su su bayi, kuma shine ubangijin ayyukansu. Wal muqaddiru li harakatihim, Allah shine mai kaddarawa ga motsin da duk wani halitta shi zai yi. Duk wata halitta ta samu ikon motsawa daga izinin Allah ne, daga kaddarawa Allah ne. Wa ajalihim, Allah ya kaddara ajalinsu, kowane lokacin da an kasa mai in yayi ba a ƙara minti guda ba a ragewa. Alba'isur rusuli ilaihim, kuma shine wanda ya aiko manzanni wato zuwa gare su. Saboda me an ka aiko manzanni zuwa ga mutane? Li qamatul hujja, zuwa ga mutane da aljannu su ne aka aiko wato manzanni su yi musu bayani, wanda ya karɓa kira ya yi imani fa ni'ima, wanda kuma ya ƙi bai yi imani ba don kanshi. Li qamatul hujja alaihim, domin an aiko manzanni domin a tsaida hujja a kansu, mutum ya zama ba da wata hujja, an riga an aiko manzanni. An yi wannan domin a yanke hanzarin wato ‘yan adam da aljannu. In ba don haka ba, idan suka ga wato azaba a lahira, suka irin tashi hankalin da akwai, da sun ce rabbana ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, me yasa baka aika mana manzo yayi mana bayanin wanga abu mu yi imani?
In ba don yankan hujja da an ka aika manzanni ga kowace al'umma ba, da ainihin an samu wanda za su ce, ya Allah, me yasa baka aika mana manzo ba shi mu da bayanin wannan tashin hankali mu imani da kai? Na'am. Saboda haka an aika manzannin li iqamatul hujja, domin tsaida hujja alaihim akan su mutane. Summa khatama risala, sannan ya cika manzancin nan wani zara da gargaɗi ya hito daga Allah a ce faɗa musu kaza ko kaza, wan nubuwata da annabta bi Muhammadin, da annabi Muhammad nabiyihi, annabin shi sallallahu alaihi wa sallama, wato amincin a tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Daga bakin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, duk wanda ya ce Allah ya aiko shi, ko ya ce shi annabi ne, ko ya ce an aiko mai mala'ika ya faɗa mai wata magana, to wannan maƙaryaci ne. An kuma samu maƙaryatan da dama, mutum ya zo ƙuru-ƙuru cikin mutane ya ce shi annabi ne, a zo ai mai biyayya, ya bautar da mutane. Duk wanda bayan Muhammadu Rasulullah, duk wanda ce shi annabi ne, to shi ɗan ne. Na'am. Faja'alahu, Allah ya sa shi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zama akhiral mursalina, shine na ƙarshen manzanni. Baya gare shi babu wani manzo wanda Allah ke aiko ma magana ya ce faɗa masu su yi kaza su bar kaza, sai dai abi karantar wadda ya yi shi Muhammadu Rasulullah tana nan, komi na nan rubuci. Akwai malamai warasatul anbiya, masu gadon annabawa, suna gudanar da irin aikin da annaba suka gudanar, amma komi girman malami, komi ilimin shi, ba a aiko mai mala'ika a ce faɗa wa mutane nan, tunda ba manzo ba ne, sai dai ya karanta ya karantar. Na'am. Shine ƙarshen manzanni. Bashiran, mai albishiri ga duk wanda ya yi mai biyayya, ya yi mai da'a, yana mai zai mishi albishiri da aljanna. Wa naziran, ko mai gargaɗi, mai tsoratarwa ga duk wanda mai biyayya ba, to akwai azaba mai tsanani in an je lahira. Wada'iyan ilallah, ko mai kira ne zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah din. Wasirajan, kuma shi Muhammadu Rasulullah hitila ne, wato shi fitila ne munira, mai haske, ya haskaka ma al'umma sun hita daga cikin duhu na jahilci sun tafi zuwa haske na imani. Wa anzala alaihi kitabahu, Allah ya saukan ma Muhammadu Rasulullah littafin shi alhakima, wanda an ka kyautata, littafi ne wanda an ka kyautata, ai ya saukan mai kitaban muhukaman la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ya saukan mai littafi wanda an ka kyautata, wanda banna babu ita ciki, banna ba ta zo mai gaba gare ko baya gare. Allah ya tsare shi, Allah ya tsare Qur'ani daga canzawa wani mai son canzawa. Da ka canza wasali ana karanta za a ce wannan wasali ba sama yake ba ƙasa yake, bale ka yi ƙarin wani guntun aya ko wani abu. Allah ya tsare shi. Allah ya ce mu mun ka saukar da Alƙur'ani ko mu za mu tsare shi, Allah ko ya tsare shi, ba mai iya sa wani abu ciki ya zan ba gane ba. Wa sharaha bihi dinahu alqawima, wa sharaha, Allah ya yalwata dinahu alqawima, addinin shi miƙaƙƙe tsayayye, bihi, da Muhammadur Rasulullah. Wato ya tsaye da addinin shi, wa ya yalwata addinin shi bihi, da Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wato saboda Allah ya madaukakin sarki ya ce wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ba mu saukar maka da wannan littafi ba, shine Alqur'ani, sai don ka yi bayani ma mutane abin da an ka saukar musu. Manzo Allah ya yi bayani Alqur'ani, shi yayi kowa sanin Alqur'ani. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani Alqur'ani da misalin shi tare da shi. Saboda ka duk abin da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga Allah ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wahada bihi siratal mustaqima. Wahada, wato Allah ya shiryar da mutane bihi, da Muhammadu Rasulullah, ya shirya da su zuwa ga siratal mustaqima, hanya wato miƙaƙƙiya. Allah ya saukar da Alƙur'ani ga Muhammadu Rasulullah, ya ainihin shiryar da mutane zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Allah madaukakin sarki ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai wallahi kana shiryawa zuwa ga hanya wato miƙaƙƙiya madaidaiciya. Saboda haka wahada, Allah ya shiryar da mutane bihi, Ta hanyar Muhammadun Rasulullah, siratal mustaqima, zuwa ga hanya wato madaidaiciya. Na'am, wa anna sa'ata atiyatun, kuma lalle kiyama ita ce sa'a mai zuwa ce, la raiba fiha, babu shakka ranar kiyama tana nan zuwa. Wa anna Allah yaf'asu man yamutu, Allah zai tada duk wanda ya mutu, ko an sa cikin kabari ko ba sa shi ba, ko dabba ta canye shi ko wuta ta canye shi ya ƙone ya sheke, Allah zai tada shi. Zai tada su kama bada'ahum ya'uduna, kama yadda ya fare su da, yadda suke da haka za su dawo, su dawo, kowa zai dawo yadda yake. Wa anna Allah subhanahu, kuma lalle Allah madaukakin sarki, wato tsarki ya tabbata a gare shi, ba'afa yana lullunka ayyuka li ibadihi almu'minina, ga bayan shi mu'minai. Idan ainihin wato muka yi aiki, Allah na lullunka mu da ladan wannan aiki lunki mai yawa. Allah yana lullunka hasanat, aikin lada da mutum yayi, a wal hasanatu bi ashri amsalha, mataki na farko kenan. Aikin lada ana lunka shi wato zuwa wato lunki 10, mataki na farko. Allah na lunka ma bayan shi aikin lada duk sun kai 10, kuma lunkawan nan yana iya wucewa har 700, har hiye da haka nan, wato bi qadar al-ikhlas, gwargwadon wato ikhlasin mutum, gwargwadon darajar tsoron Allah da mutum ya tsoron da mutum bawa ke yi ma Allah, haka ake lullunka mai. Lullunkawa nan yana ɗaukaka daga 10 zuwa 700, ila gayatin azima, har zuwa wata wato matuƙa mai girma. Allah yana lullunka wa mutane. Saboda faqad akhraj al-imam Ahmad, Ahmad ya ruwaito cewa anna Allah yudha'ifu al-hasana ila alfi alfin, Allah yana lullunka wato lada hatta kai zuwa miliyan 1. Saboda haka wa anna Allah subhanahu, lalle Allah tsarki ya tabbata a gare shi, ba'afa yana lullunkawa li ibadihi almu'minina, ga bayin shi mu'minai, yana lullunka musu alhasanati, wato aikin lada. In kai lada guda a taƙaice a lunka masu 10. Wa safaha lahum, Allah yana kauda kai gare su, wato ga ainihin zunubin da sun kai ya kauda kai shi yahe musu, bit taubati, saboda tuba. Idan mutum ya tuba yana aikata zunubai, sai Allah ya kauda kai ga wancan da ya aikata baya kahin ya tuba, sai Allah shi yahe mai. Wato idan wasafaha yana kauda kai lahum gare su bit taubati, ga tuba, an kaba'ir sayyi'at, daga manyan zunubai. Idan mutum yana aikata manyan zunubai sai ya zo ya yi nadama ya tuba, sai Allah shi yahi mai abin da ya gabata wanda ya aikata. Wa ghafara lahum as-sagha'ira, Allah shina yahe musu ƙananan zunubai da suke aikatawa, bishtina bil kaba'iri, da nisantan ƙanana. Idan mutum ya nisanci ƙananan wato manyan, da nisantan manyan zunubai, bishtina bil kaba'iri, da nisantan manya-manyan zunubai. Idan mutum ya nisanci manyan-manyan zunubai, sai Allah shi yahe mai ƙanana waɗanda bai iya nisantan su. Saboda komi ƙoƙarin mutum bai iya cewa shi bai yiwa ya ce shi bai aikata zunubi. Akwai saga'ir, ƙananan zunubai da wanda ake samu ta kallo da hannuwa da ƙawawu da sauran wasu abubuwa da shi da abubuwan da ake samun ƙananan zunubai da su. To idan mutum ya nisanci manyan zunubai, sai Allah shi yahe mai ƙanana, kamar yadda Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Idan kun nisanci manyan zunubai waɗanda mun ka hana ku, to za mu yahe muku ƙanana, mu shigar da ku wata mashiga mai girma, ita ce aljanna. Waja'ala man lam yatub min al-kaba'iri, Allah ya sa duk wanda bai tubo daga manyan zunubai in nan, sa'iran zai kasance ila mashi'atihi, zuwa ga wato yadda shi Allah ya so. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, amma fa Allah bai gafartawa in an yi shirka da shi. Allah yana iya yahe kaba'irai, manyan zunubai, amma bai yahewa idan an haɗa shi da wani wajen bauta. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta, wato shina gafarta abin da bai kai shirka ba, shi ma ga wanda ya so, babu tilas. Wa man aqabahu, wanda Allah ya wa azaba, binarihi, da wutar shi, Shi mumini ne, amma ya yi ta aikata kaba'irai, ya yi ta aikata manyan zunubai, ya zama Allah ya kama shi da wannan wato miyagun zunubai, gashi kuma tare da imani, to Allah zai yi mai azaba. Wa man aqabahu, wanda Allah yawa azaba binarihi da wutar shi, alhali gayi tare da imani, akhrajahu minha, Allah zai fitar da shi daga wannan wuta bi imanihi, da wannan imani nashi, bayan an sa shi kaso an hora shi, fa adkhalahu bihi jannatahu, sai Allah ya shigar da shi aljanna shi tare da wannan imani. Na'am, duk wanda ya aikata imani, to da imanin nashi kuma ya aikata miyagun zunubai, to masu muminai masu aikata manyan zunubai wanda Allah ya nuhi azabtar da su a cikin wutar shi, wannan azaba za ta zama horo, za a sa mutum kaso a hora shi gwargwadon abin da sun ka aikata na wannan zunubai wanda Allah bai niyya ya yi musu ba. Bayan an hora su, summa tagammadahumur rahmatu, sai ainihin rahama Allah ta lulluɓe su, fa yukhrajuna min daril iqab ila daris salami, sai a hitar da su daga gidan azaba wato zuwa ga gidan aminci, shine aljanna. Wa man ya'mal mithqala zarratin, duk wanda aikata gwargwadon azzarra khairan na alkhairi yarahu, zai ga abin shi, wato zai ga abin shi. Saboda haka in mutum ya aikata alkhairi zai gani, in ya aikata sharri zai gani. Nan za mu dakata, muna fatan Allah ya sa abin da muka fara ya amfane mu, ya amfane wasu ka saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.